Wajen shugaba in ba da yayi ba, in ba da yayi ba, mu shugaba ne a wajen. Sannan ta kowace hanya harkar mulki. Mu a wajen Ahlus sunna wal jama'a, shugaba yana hawa kan mulki ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda huɗu da sahabbai suka yi ijma'i a kansu, kuma shari'a ta da su. In yi hau kan mulki ta hanyar hanyoyin guda huɗu, bai saba shari'a. Hanyar farko, bai'a da ahlul hill wal aqd, mabuta ɗaurawa da kwanci, wasu zakakuran mutane masu faɗa a ji a cikin mutanensu, su naɗa ka a matsayin shugaba. Wannan shi ya fara afkuwa a farkon musulunci bayan fatan manzon Allah. Shi aka wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. In aka fito wannan hanya ne halatta, kuma shari'a ta da wannan hanya za mu ji shi, za mu shiga, ko da a ranmu ba shi muke so ba, amma waɗannan mutanen suna ganin shi ne maslaha, za mu yi su aka haka. Hanya ta biyu kuma, listikhlaf wa wilayatul ahd. Shi kuma yana da surori guda uku. Na istikhlafin nan shine kamar yadda Sayyidina Abubakar Siddiq yi wa Sayyidina Umar. Yana da ran shi, alamun mutuwa sun bayyana gare shi, sai yake maganin cewa ya naɗa musu Sayyidina Umar. In ya rasu, Sayyidina Umar shine khalifa, shi ke an gama. Mu ma nan musulunci ya san da wannan hanya kuma ya yarda da ita. Dan da yadda na khulafa ar-rashidun suna da Abubakar ya faɗa, duk uku suka yadda. Sabu ba wanda ya inkarin wannan hanya ɗin. Idan to kal ijma'i da yanzu ijma'i. Za mu ji shugaba ɗin, za mu mashi da'a. An bai wannan ko? Hanya ta uku shine shi shugaban da yake kan mulki ba mutum ɗaya na ba, ya samu mutane ne kamar guda shida ko fiye da haka ne, sai ya ci musu, ba zan zaɓan muku kowa ya zanci mai mulki bayana ba, amma a cikin kunan da na zaɓa ko shida ɗin nan ko ku 10 ɗin nan, ku je ku tattauna, ku zaɓi ɗaya daga cikin ku zanto shugaba in na mutu. An bayyana wannan? Wannan shine kuma sai abin da Sayyidina Umar yi a cikin hadisin da cikin Bukhari da Muslim. Bayan da aka soke shi, ga alamun mutuwa, lalle ba zai rayu ba, sai tara sahabbai guda shida, yake ce musu, in astakhlif faqad istakhlafa man huwa khairun minni, ya'ani Abu Bakr, wa in atrukukum faqad tarakum man huwa khairun minni, ya'ani ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. In nan muku shugaba wanda ya fi alkhairi ya naɗa, shi ne sai na Abubakar ɗin ya naɗa ni a muku shi. In na ƙyale ku, ban naɗa muku kowa ba, ku zaɓa ku da kanku, wanda ya fi alkhairi ya ban, shi ne manzo Allah, shi ma ya ban mu, bai riƙa kowa ba da nasi. To amma yanzu ga kunan ku shida, ku je ku zaɓa kanku mutum ɗaya na mutum shugaban ku duka. Ga ɗana nan bai daga cikin da za a zaɓa, sai dai zaɓen da za a yi aka samu wannan daidaito, ba wanda rinjaye wani, to shi shiga ɗaya daga cikin kasan guda biyu, samu rinjaye, kowa sai janye, aka bar Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Sauran da suka janye su da su suka ittifaqi a zaɓi Usman ɗin kawai aka Sayyidina Ali. Sai aka ɗora shi a shi kenan. Mamai da wannan duka. Wannan ya kama da irin mulkin Ingila. Su ba su zaɓen shugaban ƙasa su. Zare akwai sanatoci ne, ɗan majalisu kawai su je can su zauna a cikin majalisa. A zaman za su yi, sai zaɓi prime minister. Shi kenan, gano shi kenan kawai. A unguwanni gunduma gunduma a zaɓi ainihin sanatoci ko rep rep hakan sai su majalisa ɗaya. Zaman za su yi, sai zaɓi prime minister, shi shugaban ƙasa, shi kenan kawai. Ba akwai talaka sun zaɓa duka ba. Ya kama da wannan aiko? Kuma a cikin waɗannan ɗan majalisun ake ɗan ministoci, ba wai za a ɗauko daga waje ba ne su. Ana bin albashin sanata da minista duk albashi ɗaya ne, ba wai bambanci ake ba da aka rage kuɗi misali kenan na kashe kuɗi, haka Ingila suke su.
Sannan sai hanya ta huɗu shine shugaba yana kan mulki ce, na naɗa wani shine khalifa bayana, in ya mutu kafin ni to wani. Na naɗa Musa shine khalifa bayana, in ya mutu kafin ni shine Isa. In shi ma Isa ya mutu kafin ni, Yahaya. In Yahaya mutu kafin ni, Yusuf. Haka nan al-khilafa za ta tafi ne akan tartibin haka da kake. Shi ma suka hujja da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya khalifantar da Abdullah bin Rawaha da Ja'far da Zaid, ko ya ba shi tuta. In an kashe wani, wani bai tuta, an kashe wani bai tuta, da duk uku aka kashe su. Sai Khalid bin Walid tuta ba tare da manzon Allah ya shugabantar da shi. Duk abin da yake aukuwa Allah yana manzon Allah yana garin Madina. Haka aka yi. Akwai nan hanyoyin nan dukansu duk musunci kan su hanya ce mai kyau duka. Sai kuma hanya da ya auku a zamanin magabatanmu amma shari'a bai da hanya ɗin shi ne ƙwace mulki da ƙarfin tsiya. Akwai shi ba kan mulki, wani ya tattaro jama'a ya mai tawaye, ya kashe kashewa, ya ƙwace mulki a hannun shi. To mu al'adu suna wannan hanyar da bai haramun ce tsakanin shi da Ubangiji. Duk rayukan da aka kashe, dukiyar da aka zuba, zai bayani a gaban Allah. Amma idan al'amura sun tabbata gare shi, komai ya kankama, za mu shi bai'a a matsayin shugaba. Kamar yadda Abdul bin Marwan ya yi khuruji ga Abdullah bin Zubair, Hajjaj bin Abdullah bin Zubair. Bayan abu ya tabbata ga Abdul bin Marwan, sai Abdullah bin Umar radiyallahu sai fito yake cewa shi ɗin nan yayi bai'a ga Ali Abdul Malik akan bai'ar Allah da Ali manzo sallallahu alaihi wasallam, yara na wasu mishi bai'a daga shi ne bil galabati wal qahr kenan ko shi ma hanya ba mai kyau bace, amma an yi hau kai za mu shi bai'a domin a tsaye da zubar da jinin musulmi da kuma dukiyarsu. Amma wannan sannan kuma hanya ta shida shi ne mistikhlaf ibnin aw akhi, shugabantar naɗa ɗanka ko ɗan uwanka. Shi wanda kan mulki kafin ya mutu yana da ɗan shi, shi zai gaje shi, ko ya naɗa wan shi ko ƙanin shi ko baban shi, shi zai gaje shi. Suka ci wannan idan an yi shi akan cancanta da kuma maslaha ya halatta, duk da cewa ba a san wannan ba a mulkin khulafa ar-rashid. Wanda ya fara wannan shi ne Muawiya bin Sufyan radiyallahu anhu. Da ya rasu, kafin ya rasu ya naɗa an Yazid ɗan shi kenan ko shi fara wannan. Wannan sai ya miƙe a cikin khulafa na Annabi Banu Umayya da Banu Abbas. In akwai maslaha a cikin shi kuma an zaɓi wanda ya cancanta, wannan babu laifi. An bai wannan kamar yadda Sadiq Hassan Khan ya ambaci dalilan da ya sa sai da Muawiya da Ali Yazid a lokacin khalifan bin kowa ba daga kai a cikin albai'a. Za ka tadda haka din, za ka gamsu da irin bayanin da aka ba da me ne abu, kuma aka samu kwanci hankali da ba dan shi a sun kawo tashi hankali suka zo da wani. An bai wannan to shi ma in abu ya kan kama duk da ya ɗan shi ko wan shi ko ƙanin shi, ba za mu ce ai ba gadon gidanku ba ne, ba za mu yi magana ba, za mu yi bayani dan za a zo da jinin mutane, za mu yi haka shi. Sanya ta ƙarshe ta zamani shi ne dimokuraɗiyya. Duk musulmi ya hau kan mulki ta hanyar dimokuraɗiyya, duk da hanya ba mai kyau ba ce. Hanyar da ya hau kan mulki ya rage nashi, Allah zai yi Allah gane shi da kanshi. Da aka shugaba ne a wajen za mu ji shi, za mu shi da'a. Idan a'da na an dimokuraɗiyya a thalasa sun zartar mai da mulki, alqada'iyya, tanfiziyya da kuma wannan ko niyabiya ko duka wani duka wannan hanyoyin duka za a ba mai ɗau shugaba ne da shi. Su a wajen khawarijawa babu wani shugaba da zai hau kan mulki dole sai ya zanto adali. Wani barin kana ko fajira shugaba ne ko.